Akwai abin da ya fi ƙarfin ɗan adam wanda ba zai iya tunkuɗewa ba, musamman idan kwana ya ƙare, idan ajali ya zo, idan mutuwa ta halarto. Dole mutum ya sallama wa hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kafin wannan lokaci, a lokacin da yake walwalansa, yake rayuwarsa ta duniya yadda ya ga dama, yana murzawa yadda yake so a cikin arzikin da Allah ya baki, ko kuma lafiyan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore masa, ko kuma matsayi ko sarauta wanda Allah ta'ala ya kaddara masa, zai rinka nuna wa mutane kamar ya fi ƙarfin ikon Allah. Duk wanda bai yi tunani ba, ya samu ɗaya daga cikin abubuwan da muka ambata ko makamantansu, to za ka gan shi yana jiji da kai, yana girman kai, yana takama, yana alfahari, yana gwada kamar ya fi ƙarfin ikon Allah, ya ma fi ƙarfin Allah. Amma inda idonsa zai raina fata, lokacin da mutuwa ta halatto shi, ba zai iya gudu wa mutuwa ba, ba zai iya tunkuɗe kansa daga mutuwa ba, ba zai iya kare kansa daga mutuwa ba. Ko kuma kaddara a ce ga wani masoyinsa wanda yake tsananin ƙaunansa a cikin iyalansa ko ‘yan uwansa ko abokansa ko waɗanda suke zamantakewa tare, idan da mutuwa za ta zo ta ɗauki ɗaya daga cikinsu, ko da yana wajen, wallahi ba zai iya taɓuka komai ba. To idan mai hankali ya gane wannan, yana da kyau tun lokacin da yake cikin walwala ya yi ɗa'a wa Allah, lokacin da yake da mulki ya yi biyayya ga Allah, lokacin da yake da kuɗi kada ya saba wa Allah, lokacin da yake da lafiya ya yi bautan Allah, lokacin da ya samu martaba ko ɗaukaka ya ji tsoron Allah, kada ya saba wa dokokin Allah. Saboda haka waɗannan ayoyi za su ambata mana mutuwa idan ta zo ɗaukan mutum ko ta zo ɗaukanka ko wani daga cikin masoyanka, wallahi baka isa ka tunkuɗe wannan mutuwa ka hana ta ɗaukan wannan rai ɗin ba, saboda Allah ya riga ya yanke hukunci. Idan mutum ya san da wannan, to ya kamata ya shiga taitayinsa.